Assalamu alaikum Malam Habibu. Insha Allahu ga jakan da suka bayar nan, gashi ana sawa. Insha Allahu za a je wajen da za a aika maka da saƙonka insha Allahu. Da dama ko ya kote ya karte ya gida ya shiya, to masha Allahu. Eh, Allah Ubangiji ya taimaka mana baki ɗaya. Ka yi sa'a ka samu aikinmu kafin mu tafi hutu insha Allahu. Kamar yadda muka yi wa abokinka muka ce za mu haɗa da naka da nashi insha Allahu, sai a je sai a tura. To alhamdulillah, duk wanda muka yi masa aiki wanda wani nashi yake so, to sai dai ya haɗa da nashi insha Allahu sai a tura masa gaba ɗaya. Eh, yadda duk wanda muka yi masa aiki muka wuce da shi insha Allahu mun riga mun kammala kenan. To alhamdulillah. To salamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan da kuke gani ɗaya daga cikin waɗanda muke gabatar da ayyuka ne insha Allahu. Sannan na ce zan kawo muku aikinsa insha Allah domin duk dai ku ƙara samun tabbaci game da aikin tasrifi. Ni ne naku Shehu Umar Mahdi, kuma ni ne mai wannan tasha, tashar Umar insha Allahu, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Da farko ka saurari muryata, ka je ta WhatsApp in ma voice ka saurari muryata ka tabbatar ni ne. Sannan za mu iya yin kira tsakanin ni da kai, ka kira ni a waya ka ji muryata ni ne, duk dai ka samu tabbaci. Sannan akwai voice vocal kenan guda biyu da muke tura mutum insha Allahu. Mutum idan ya saurare su zai samu tabbaci akan gare da tasrifi insha Allahu. Masu cewa an cuce su, mutanen Kamaru, mutanen Alger, mutanen Mali, duk mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani cewa ni ne naku Shehu Umar Mahdi, kuma har kullum ina alfahari da mutane da yawa da suke neman taimako a gare mu. Sannan ba ma rintsawa har mun sai mun ga mun taimake su, sun yi farin ciki, mun yi farin ciki da izinin Allah. To saboda haka ga duk masu buƙatar aikinmu na tasrifi, ka samu tabbaci, ka samu tabbaci. Me ya tabbaci? Ka ga abu zahiri, ka gan shi, sannan ka tabbatar da cewa ana yi, ka saurari bayanan mu, ka tabbatar da cewa aikin tasrifi gaskiya ne. Ka ji a jikinka kawai ka samu kuɗi an gama. Ka ji a jikinka shekarar da ta wuce baka da ko sisi, wannan shekarar baka mallaki komai ba. Ka ji a jikinka cewa a cikin wannan wata a yanzu da kake sauraron saƙona, jin cewa a wannan lokacin ne za ka samu adadin kuɗin da kake so a rayuwarka da izinin Allah ta dalilin Shehu Umar Mahdi. Har kullum ina yi muku bayani akan mutane masu ce muku a'a za a turo kuɗin turare, bayan turare a ce akwai yanka, bayan yanka a ce za a hallau za a sake wani sayan wani turaren, hallau dai a sake cewa ga wani abu ya bijiro, daga nan a kuma cewa lalle ga wani abu. To da izinin Allah mu yadda tsarin aikin mu yake, sai ka mana magana insha Allahu kana buƙata tukuna za mu tsaya mu maka bayani. Kuma ba bayani ba ne wanda zai shafi cewa a taimaka yawo da hankali kusan ta a'a, cikin minti 5 minti 10 mun kammala aiki. Sannan cikin minti 10 minti 5 ɗin za ka iya samun dukiyanka, at least bai wuce minti 30 ba insha Allahu daga fara aiki zuwa kammala shi. Wasu sun ci bashi sun yi aiki kuma sun samu kuɗaɗe. Wasu sun ari kuɗi sun ci bashi sannan sun ai gabatar da wannan aikin, sun gina gidaje, sun yi mene ne, sun yi aure, sun yi abun nan. To ga duk mai buƙata, in dai buƙatan ka bai wuce kuɗi ba, to dalilin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, kada ka ji ƙyashi kuma kada ka ji nauyi ko kuma kada ka ji tsoro na yin cewa a bari ka gwada wannan abu ba gwaji ba. A'a, ka yi kai tsaye da izinin Allah ka dace. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya.